Barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Matasa a 360 tare da ni, Hafsat Usman. Yau shirin namu shiri ne na musamman da muka yi don watan Ramadan. Ganin cewa watan yana tare da ɗimbin albarka, muka ga mu ma ya kamata mu karkarta akalar shirin don kawo muku shirye-shirye masu faɗakarwa da kuma ilmantarwa don tabbatar da kowa ya samu rabauta. Kamar kullum, za mu kawo muku Dandalin Matasa, inda matasa za su tauna akan mahimmanci da kuma tasirin watan Ramadan ga al'ummar mu gabaki ɗaya. Sannan za mu kawo muku nazarin waƙoƙi, sannan kuma mu kawo muku mu leƙa da ku duniyar matasa, inda za mu ga abin da suke yayi. Ku kasance da mu a cikin shirin Matasa a 360. Barkanmu masu kallon mu. A Dandalin Matasa na wannan mako ina tare da matasa, kuma zan iya cewa malamai, don tattauna tasirin watan Ramadan da kuma mahimmancinsa ga al'ummarmu gabaki ɗaya. Ina tare da Muhammad Tukur Muhammad da kuma Ibrahim Abdullahi Muhammad. Barkanku da zuwa filin Matasa a 360.
Barkanmu.
To, bari fara da Malam Ibrahim. Watan Ramadan dai wata ne da aka sani wata ne fiyayye da kuma yake ɗauke da ɗimbin albarkatu da kuma tasiri. Za mu so ka ɗan ƙara mana haske akan mahimmancinsa da kuma tasirinsa.
Na'am. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kalam Allah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalal. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda yar uwa Malama Hafsa ta tambaya dangane da azumi, so za mu ɗauki ta'arifin azumi kamar yadda malamai suka bayanin sa. Idan an ce as-sawm fil lugha shine al-imsak, shine mutum ya kame. Idan mutum ya zauna ya shiru, za a iya cewa fulanu sa'iman, wani yana azumi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari a cikin Suratul Maryam, yake ba da labari dangane da ita, inda take cewa inni nadartu lirrahmani sauman falam ukallima al-yawma insiyan. Haƙiƙa ne na yi bakance ga Allah Ubangiji mai rahama cewa zan kame bakina, ba zan yi magana ga kowa ba. Wannan yake nuna mana as-sawmu as-sa'im. Shar'an kuma, abin da ake nufi da shar'an shine al-imsak anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Shine mutum ya kame daga cin abinci da shan ruwa da kusantar mace daga fito alfijir zuwa faduwar rana. A taƙaice wannan shine ta'arifin da malamai suka yi dangane da as-sawm. Kamar shi azumi, farkon lokacin da Allah subhanahu wataala ya wajabta azumi, Allah ya wajabta azumi bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyu ga bayan hijirar manzo Allah daga Makka zuwa Madina, hijira ta biyu, a watan Sha'aban, ranar Litinin. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka imani, hakika Allah subhanahu wataala ya farlanta azumi a tsakaninku kamar yadda ya farlanta shi ga al'umma waɗanda suka kasance kafin ku. Wannan yake nuna mana cewa tun asalin al'umma dama sunan azumi, ba mu ne na farko ba.
To shin menene mahimmancin azumi ga al'ummar mu gabaki?
Mahimmancin azumi ga al'umma, kamar yadda ne bayani a wannan aya cewa la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Daga cikin fa'idoji da tsoron Allah yake bayarwa, Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'anin sa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk mutumin da ya tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai azurta sa ta inda bai tsammani ba. Allah subhanahu wataala yana faɗi a wata aya kuma wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai ƙara muku ilimi. Akwai inda Allah subhanahu wataala yake faɗi dangane da hayi siradi, inda yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani mutum da face sai ya haye siradi, sai Allah subhanahu wataala ya cike batu dangane da masu imani. Summa nunajjil ladina taqaw, sannan za mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah. Nuni akan girman tsoron Allah shine abun da kaɗan daga cikin abin da za mu samu a cikin watan azumi na Ramadan kenan.
To Malam Muhammad Tukur, Tasirin azumi ga al'ummarmu gabaki ɗaya, musamman ma matasa, halayyansu da kuma ɗabi'unsu. Wani tasiri azumi yake da shi akan halayya da kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda aka tambaye ni akan tasirin da watan Ramadana kan bayar ga matasa ko ga al'umma, ana tasirantuwa da abubuwa masu yawa a cikin watan Ramadana. Amma kasancewar mutum yana azumi, da farko yakan yi haƙuri akan abubuwa guda uku daga cikin tasirin da yake samuwa daga cikinsa. Abubuwa guda ukun shine: na farko, as-sabaru ala ta'atillah, haƙuri akan yi wa Allah da'a. Lallai mutum sai ya yi haƙuri wajen yin azumi saboda yi wa Allah da'a ne. To abu na ɗaya daga ciki shine as-sabaru ala ta'atillah, haƙuri akan yi wa Allah da'a. Na biyu kuma shine as-sabaru ala ma'asiyatillah, haƙuri akan saɓa wa Ubangiji. Mutum yana yin abu mara kyau, wani sai kaga idan wata Ramadan ya zo ya daina, kuma sai ya samu fa'ida daga nan, shikenan ya daina. Na uku kuma shine as-sabaru ala qadarillahi mu'allima, haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora mana mai raɗaɗi. Tabbas a cikin azumi akwai raɗaɗi, akwai raɗaɗi, kuma tsoron Allah ne kaɗai kan sa mutum ya azumi, saboda mutum zai iya shiga ɗaki ya sha ruwa ya fito kuma a ce yana azumi, amma kasancewar yana da tsoron Allah, ko ina zai shiga ya san cewa Allah iya kallonsa. To haƙuri guda uku da mukan samu mu yi a cikin watan Ramadana kenan. Sannan kuma akan so mutum ya dage wa abubuwa guda huɗu ko biyar a cikin watan Ramadana, ta yadda hakan zai zama ya tasirantu da shi har tsawon rayuwarsa. Na ɗaya shine haƙuri. Na ɗaya asabaru, haƙuri. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Bukhari ya rawaice shi yana cewa wasabaru diya. Haƙuri haske ne. Amma wani irin haske da aka kira shi da diya? Ai akwai nur, nur haske ne, amma sai aka ce asabaru diya, haƙuri haske ne. Hasken rana akan kira shi da diya saboda haske ne, amma da akwai zafi a cikinsa. Hasken wata kuma akan kira shi da nur saboda haske ne, amma sanyi ne a cikinsa. To haƙuri haske ne, amma mai zafi ne. To kun ga za mu tasirantu da me? Da haƙuri. Na ɗaya kenan a cikin biyar. Na biyu kuma akwai sadaka. Sadaka, mukan dage wajen yin sadaka a cikin watan Ramadana, musamman masu hali daga cikinmu sukan yi sadaka su kyautata wa makota, bayan Allah na gari suna kyautatawa. Kun ga an tasirantu da yin sadaka. Wani daga cikin watan Ramadana, idan watan Ramadan ya kama yana yin wannan sadakar, to sai ka ga wata 11 mai zuwa duk yana ta yin sadaka. In Ramadana ya ƙara zagayowa iyaye, sai ya zama rayuwarsa gabaki ɗaya ta ƙare na kyautatawa na kusa da shi. Domin ita sadaka baka san wa zaka ba ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba ash'asa madafu'un bil abwab. Sau da yawa mutanen da kuke gani fitu-fitu da kura, sun ɓace jikinsu bakin gani, madafu'un bil abwab, waɗanda in sun zo ƙofar gidanku kuke cewa ku tashi ku tafi, ku tashi ku tafi. Manzon Allah yake cewa wallahi law aqsama ala Allah la abarrahu. Irin waɗannan mutanen da za su rantse da Allah, da sai Allah ya kuɓutar da su. Da za ka cutar da su ce wallahi gidanka sai ya kama da wuta, to wallahi sai ya kama. Da za su ce yau za a yi ruwa, ko ba lokacin ruwa ba ne, sai an yi. To sadaka baka san wa zaka ba ba, zaka ba wancan da yagaggiyar riga, wancan kaza, wancan kaza, amma baka san bayar da Allah ya masa ba. Na biyu kenan a cikin biyar. Na uku kuma shine qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani. Wannan watan shine watan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan wata na Ramadana shine watan da muka saukar da Alqur'ani a cikinsa don ya zanto shiriya ga mutane, kuma ya zanto mai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, mai rarrabe tsakanin duhu da haske. To wannan wata wata ne na Alƙur'ani, wata ne na Alƙur'ani. Mu dage da karatun Alƙur'ani. Alal aƙalla ba kai karatun Alƙur'ani ba a cikin wannan watan, kai sauka su ɗaya. Kai sauka sau ɗaya, amma mafi dacewa kai sauka ko sau uku ne. Kwana 10 kai sauka ɗaya, na biyu sauka ɗaya, na uku sauka ɗaya, saboda wata ne na Alƙur'ani. Mai bi daga sannan shikenan kullum kullum zaka zama mabocin karanta Alƙur'ani. Na huɗu a cikin biyar ɗin nan kuma shine al-i'tikaf. I'tikafi shine kamewa, ka koma guri ɗaya kai ta karatun Alƙur'ani, zikiri, tasbihi, hailala, saboda za ka samu fa'ida wajen samun nauyi a mizaninka. Manzo Allah sallama yana cewa da Na daga cikin mafi nauyi a mizani shine mutum ya dinga zikiri, ya dinga hailala, ya dinga tasbihi. Na biyar kuma shine al'umara, amma wannan sai ga masu hali kenan ko, shine umara. Manzo Allah sallama ya tabbata cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi, yake cewa wanda ya umara a cikin watan Ramadan, to kamar ya yi aikin hajji ne tare da ni. Amma nan falalar kaɗai sai idan a cikin watan Ramadana ka je umara ɗin. To waɗannan abubuwa guda biyar suna da faɗi, amma duba da yanda yanayin lokaci yawwa, amma waɗannan abubuwa guda biyar tabbas inda za mu dage da su, to za mu samu fa'ida a rayuwarmu sosai, za mu ƙaru da su a rayuwarmu sosai. Kamar haka ne a Qatada da Mujahid suka ba wa almajiransu fatawa da su. An kawo wannan magana kuma cikin Ibn Kasir ya kawo ta cikin tafsirinsa na Qur'an Azim, cikin tafsirin ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyam. To wannan kenan guda biyar.
To bari mu je ga Malam Ibrahim, gashi nan ya ba mu bayani kuma gamsashe akan fa'idoji da kuma irin tasirin da watan Ramadan zai iya samu a kanmu. To ga matasa irin na gida, za mu so ka ga irin abubuwan da ya kamata a ce an yi a cikin watan nan don samun rabauta.
Na'am. Kamar yadda yake tambaya dangane da abin da ya dace a ce matasa su dinga aikata a wannan wata, Malam dan uwa Tukur Malam Muhammad ya riga ya kawo su daga ciki, amma zan ƙara maimaita wasu abubuwa daga ciki. Akwai attilawatul Qur'an, yin karatun Alqur'ani, was sadaqa, da yin sadaka, wat tasbih, da yin tasbih. Idan mutum bai yi Alqur'ani, bai iya karatun Alqur'ani ba, zai iya zuwa ya dinga yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk mutumin da wata Ramadana ya shigo sai ya tsaya yana bautata wa Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin sallah, tahajjud, asham, to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta masa zunubansa. Wannan kaɗan daga cikin abin da yar uwa ta tambaya kenan.
To bari mu sake komawa ga Malam Muhammad. Akwai ɗabi'u da dama da matasa suke kwatantawa a halin yanzu. Za mu so ka yi kira ko kuma ce ka ba mu shawara ga matasa masu kallon mu.
Na'am. Daga cikin ɗabi'un da yake faruwa a tsakanin matasa, makasudin hakan shine rashin jin tsoron Allah. Manzo Allah sallama cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi yana cewa ittaqullaha haythu ma kunta. Ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. To shine abin da yake cutar mu a yau. Wani yana ganin kamar idan ya abu Allah ba zai kama shi ba, bayan kuma Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle Allah yana madakata. Duk inda zaka je gurin Allah zaka koma. Kamar kai akuya dogon ɗauri ta gama yawan ta ka jawo ta, to shine labil mirsad. Duk abin da zaka yi Allah iya kallon ka. Shi yasa daga cikin magabata tsoron Allahnsu da kuma imaninsu ya wuce yanda mu muke tunani. Shi yasa za mu dinga gwada mu ce ya kamata mu dinga kallon su sai mu gwada. Idan muna kallon su sai mu gwada, amma idan ba ma kallon su kullum baka zuwa baka sauraron al'amura na addini, sai dai kallace kallace da shashanci, to ba za ka san haka ba sai kai ta ka tobararka a gari. Idan muka duba daga cikin magabata za mu ga idan suka yi laifi guda ɗaya kuka suke suna razana. Sahabin annabi idan ya latti a sallah ya rasa sallah guda ɗaya jaje ake masa, zuwa ake ana Allah kiyaye, Allah ya tsare, ashe raka ɗaya ta wuce ka. Akwai wata kissa, gajeriyar kissa ta faru lokacin Annabi Isa alaihi salam. Zan ɗauko ta ne sakamakon magana akan jin tsoron Allah da ya kamata matasa su yi. Annabi Isa babu ruwan sama a lokacin, ana ta roƙon ruwa, Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa, Allah bai bada ruwa ba. Kullum kullum kawai sai Allah ya sanar da Annabi Isa ya ce kai ba za mu amsa addu'ar ba sai ka zo da wanda ya fi tsoron Allah a cikin al'ummarka. Ko shi shi kaɗai ne ku yi sallar kai da shi to zan karɓa. Annabi Isa ya ce to kun ji al'umma ta abin da aka ce, wane ne zai iya fitowa? Suka yi ta fita, a ƙarshe suka bar wani guda ɗaya mai ido ɗaya. Ya zo suka yi sallah, suna idarwa sai ruwa ya sauko. Annabi Isa ya jiyo kalle sai ya ce kai ko ya aka yi haka? Ya ce ni dai a rayuwata ban taɓa yarda na saɓa wa Allah intention ba, ban taɓa intentionally ina sani in ce zan saɓa wa Ubangiji. Ya ce to ya na ganka da ido guda ɗaya? Ya ce wata rana ne ina zaune sai na ji motsi a bayana, na waiwaya haka kawai sai na ga ido na ya kalli ƙaurin wata mace guda ɗaya, sai na kwakule ido guda ɗaya. Ya ce da biyun ne suka kalla da sai na cire duk guda biyun. Kun ga tsoron Allah kenan, amma mu yanzu ba mu da wannan. Wannan kisar an kawo ta cikin littafin Muhtasaru Tarihu Dimashka, Juzu'i na 6, shafi na 212. Sannan kuma Ibn Jauzi ya kawo ta cikin littafin Sa'unul Hikayat. Kun ga shi yana da tsoron Allah kenan. Da haka matasan mu ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah yana kallon mu. Wasu mu kuma sai su ji tsoron Allah a cikin watan Ramadan, amma idan sallah ta zo sai a je a ci gaba da shaye-shayen banza. Wani ma baya shaye-shaye wai sai shekara su ɗaya. To ka rushe azumin naka. Azumin dama an yi sa ne dan ka ji tsoron Allah. To ka rushe azumin naka, kana biye-biyen mata, kana harkar shaye-shayen kayan maye. Ya kamata gaskiya matasan mu su gyara ƙwarai da gaske. Sannan kuma musamman ɓangaren mata ya kamata su gyara, musamman wajen shigar su. Ya kamata lalle lalle wannan garin namu gari ne na musulunci, ya kamata su gyara ƙwarai da gaske. Idan sun yi ƙoƙarin gyarawa a cikin watan Ramadana, shine zai bayantu bayan watan Ramadana su ci gaba da gyarawa. Dukkaninmu dai kowa da kowa sai dai bautawa Allah daidai gwargwado, amma ya kamata mu tsaya mu duba ƙwarai da gaske.
To mun gode. To Malam Ibrahim, ko kana da ɗan abin da zaka ƙara?
Eh, ƙarin bayani zan dangane da magana da ya kawo ta tsoron Allah ɗin nan, dangane da mutumin ne da ya kwakule idansa. Akwai wata kisa da ake kawo ta kamar yadda mai ta'alimi ya kawo, yake cewa: shakautu ila waki'in su'a hibdi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal hibda fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li asi. Malamai sun yi magana sun ce wannan ba Imamu Shafi'i ba ne ba, Aliyu bin Kashrab ne, amma na danganta ta zuwa ga Imamu Shafi'i. Yake cewa wata rana na kai kukan haddata dangane da Imamu Waki, malamin sa kenan, cewa haddasa ta samu matsala. Sai yake ce masa sai ya shirya da ni cewa in daina aikata sabo, fa innal hibda fadlun min ilahi, domin ita hadda falala ce daga Ubangiji, wa fadlullahi la yuhda li asi, ita kuma falala Allah baya bari ta ga mai sabo. Dan haka yan uwa a dage da bauta Allah subhanahu wata'ala, a daina aikata sabo, domin aikata sabo yakan jawo fushin Ubangiji. Saboda haka muna jan yan uwan mu samari da matasa a daina aikata sabo.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya. Da fatan kuma idan muka sake neman ku za ku amsa gayyatar mu.
Na'am, insha Allah.
To jazakallahu khair. To masu kallon mu, shirin Matasa 360 kenan, kuma dandalin matasa na wannan mako kenan. Da fatan an ji kuma za a yi amfani da shawarwarin da aka bayar don ganin an taimaka wa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. Allah ya sa kuma mu samu rabo a cikin wannan wata mai falala. Sai a gyara zama don ci gaba da kallon shirin Matasa a 360.
Sunana Awal Mai Sa'a Zango. Ni an haife ni a garin Kano, na girma a garin Kano. An haife ni 1988. Na yi makaranta firamare Zango, na yi sakandare duka a ƙaramar hukumar Ungogo. So alhamdulillah, shine dai takaitaccen karatun da na ɗanyi, ba mai zurfi ba ne, sai kuma karatun addini da na shiga da aka saka ni tun ina yaro. Alhamdulillah, har yanzu kuma muna ci gaba da yi. Na shiga harkar waƙa tun 2002. Wato wani bana mantawa, akwai wani abokina da yake yin waƙa, ni kuma nake da sha'awa. So wata rana sai na ga wata yarinya budurwa kenan, 'yar fage, ina santa amma na kasa in buɗe baki in gaya mata saboda tana mun kwarjini. A wannan abun yana daga cikin abun da ya sa na shiga studio na farko, na fara buga waƙa don na kai mata ta ji da kunnanta. Shine dai farkon da na fara shiga studio. Waƙoƙi alhamdulillah muna taɓa kowanne irin waƙa, soyayya, faɗakarwa da kuma ainihin don a shaƙata. Su ne waƙoƙin dai da shi ɗan Bahaushe ya fi raja'a a kai. Tasirin waƙa ga masu ji da kuma mai yi, faɗakarwa, ya ji ta ya ɗan ji nishaɗi. A in wani abu yana damunsa, za ka ji mutum ya ɗan yi relief, ya ɗan yi cool down haka. Idan kuma abu ne na faɗakarwa, shi ma mutum yakan ji don ya ƙara hankalta da wasu abubuwan da bai gane ba.
So a cikin waƙa yakan gane dalla dalla. Waƙa dai ai ba faɗa ba ce, to amma saƙo ne ake isarwa da mutum don ya tsaya ya nutsu. Na yi aiki da mutane da dama gaskiya. Na yi aiki da so mutane suna da yawa. Don in ka ce za ka faɗi wani, wani kuma zai ji ba ka faɗe shi ba. To amma in ka ce da yawa, sai ka ga kowa yana ciki. So alhamdulillah, gaskiya mun yi ayyuka, mu kuma mun ɗan samu nasarori da a cikin wannan harka ta waƙa. To mun samu nasara dai haka ta sanin manyan mutane manya da kuma ɗan alheri haka da ɗan ake yi, saboda ni ban zama na yi fice kamar su manyan mawaƙa ba. To amma alhamdulillahi ina shiga inda suke mu tattauna, mu duk wani abu dai na wanda zan ƙaru su ƙaru, muna ta gogayya da juna. Alhamdulillahi, shine dai nasara. Abin da yake sa ni nake ƙara nutsuwa na rubuta waƙa ko na yi himma a kan waƙa, ina jin abubuwan da yake faruwa a gari na faɗakarwa ko jan kunne, a gaya jan kunne da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. To duk muna yin irin wannan ainihin abubuwa na harkar waƙa. Ƙalubale da muke samu a harkar waƙoƙi game da masu ji. So wani za ka fitar da album na waƙa, sai ya ce in ba waƙar wane ba ce shi baya so ko ba zai siya ba. To irin wannan abubuwan gaskiya muna samun matsala da su. So kuma baya yiwuwa a ce ra'ayinka ɗaya ne da na wancan, ba zai ba yiwuwa. Sai dai ya zama cewa wancan ra'ayinsa daban, abin da kake so daban, wancan ma abin da yake so daban. Kaga ba za a taɓa haɗuwa ba. To irin wannan yana ƙara zaburar da ni akan cewa bari in dage in ƙara ƙoƙari, saboda ko da wancan shi ma zai ji ɗan wani ra'ayi nawa na harkar waƙa, ya ji kuma irin basirata a cikinta da wanne irin abu zai ƙaru akan abin da zan faɗa a cikin harkar waƙa. To shine dai muke ta ƙoƙari a cikin wannan harka. Waɗanda suke wannan harkar, to magana ta gaskiya, a rage girman kai. Ita harkar waƙa takan ɗora mutum, kaga mutum yana ta jijji da kai, yana ta wani ɓoye-ɓoye. Da Allah a rage. Duk abin da za ka yi shi, ka yi shi akan faɗakarwa ko nishaɗantarwa, amma kada ka taɓa wani, kar ka zagi wani, kar ka yi wani habaici a cikin waƙarka. Tsakaninka da ai don mutane kake yi, duk abin da kake don mutane kake yi. To kada ka so kai kaɗai ka ɓata wa wani a cikin waƙarka. Ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu bayan shi. Idan ka yi wa mutum abin da zai faranta masa rai guda ɗaya, to ka faranta wa 10, in ba 10 ba ka faranta wa 1000 irinsu. So in ka ɓata wa wani ko mutum ɗaya, to ba shi kaɗai ka ɓata wa ba, ka ɓata wa 1000 irinsu. So abin da muke so da mawaƙa mu, don Allah su ƙara nutsuwa da rage girman kai a cikin harkar waƙa. Ba wai don ina yin waƙa ba, a'a, kowa nawa ne, kai ma ya zama kowa naka ne. Ka fito ana ɗaga ma hannu, ka dawo ana ma barka da zuwa. Haka ya fi komai daɗi. Amma ba kana waƙa ba ka shiga unguwa a riƙa cewa ka fiye girman kai. Burina a rayuwa a harkar waƙa ya zama cewa dai alhamdulillah, alhamdulillah, ya zama cewa ni ma na yi fice, kowa ya san ni a harkar faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kowa idan ya ji zai ji nishaɗi a cikin zuciya, ya kuma farin ciki. In wani abu yana damunsa ya ji waƙa ta, zai ji nutsuwa cewa ta zo masa. Abubuwa ake son a yi na hankali. Mu ma muna koya, kuma ku taya mu addu'a, Allah ya sa mu iya.
Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba. 'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Malam ya aka yi, malam ya aka yi na kunar 'yan Ghana, mai kace matsayinmu na 'yan Najeriya?
Awwal mai sa'a, wannan lamari sai addu'a, matsayinmu na 'yan Najeriya. Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, Assalamu. Allah ba mu zama lafiya ƙasar mu ta Najeriya. Allah amin, Allah amin, Allah amin. Sata Najeriya, fatan mu zaman lafiya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Tuna Liberia, tashin hankali yaya suka yi? Ina Somaliya, tashin hankali yaya suka yi? Tuna ga Libya, tashin hankali yaya suka yi? Iran da Iraki, tashin hankali yaya suka yi? Sudan ta Kudu da Arewa, shin yaya suka yi? Sannan Najeriya, tashin hankali ba mu san shi ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Dubi Morocco da Tunisia, shin yaya suke? Nijar, Algeria, 'yan ƙasar wai shin yaya suke? Duba ga South Africa, wai su ma yaya suke? Ghana da Cote d'Ivoire, shin ƙasar wai su yaya suke? Qatar da America, shin ƙasar wai su ma ya suke? Mu 'yan Najeriya, dan Allah mu zauna lafiya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Kano ga Imo, don Allah mu zauna lafiya.
Da juna,
Jigawa, Bayelsa, don Allah mu zauna lafiya.
Da juna,
Bauchi, Enugu, don Allah mu zauna lafiya.
Da juna,
Lagos da Abuja, don Allah mu zauna lafiya.
Da juna,
Katsina da Port Harcourt, don Allah a zauna lafiya.
Da juna.
Mu 'yan Najeriya, tashin hankali ba mu san shi ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Rahmanu, Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, Assalamu. Allah ba mu zama lafiya ƙasar mu ta Najeriya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Sojan Najeriya na san mu mu zauna lafiya.
Da juna,
Police Najeriya na san mu mu zauna lafiya.
Da juna,
Road safety 'yan ƙasa na san mu mu zauna lafiya.
Da juna,
Civil Defense na san ku mu zauna lafiya.
Da juna,
Ga kwastan 'yan ƙasa na san ku mu zauna lafiya. Immigration 'yan ƙasa na san ku mu zauna lafiya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Sarakunan Najeriya na san ku mu zauna lafiya.
Da juna,
Har ma 'yan midiya na san ku mu zauna lafiya.
Da
Talakan Najeriya na son kuma zauna lafiya. Masu kuɗin Najeriya na son kuma zauna lafiya. 'Yan kasuwan Najeriya na son kuma zauna lafiya. Doktocin Najeriya na son kuma zauna lafiya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Jiki magayi kawai talakawa 'yan Najeriya. Mu ji tsoron Allah, mu guje ci mata haramiya. Mu bi turban lafiya 'yan ƙasa ta 'yan Najeriya. Kuma duba ƙasa ta noma duka kiwo min iya. Mu haɗe kai kunjiya ƙasar mu ta zauna lafiya. 'Yan Najeriya wallahi mu zauna lafiya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Nazari al'umma a wannan magana mu ba mu riƙe. Turba ce gaskiya a fatan mu ga 'yan Najeriya. Wannan shi ne batu manufa ta 'yan Najeriya. Mu zamanto tsintsiya amma ɗaya kayan mu gaba ɗaya. Mu bar yawo da ayyada makamai kun ji gaba ɗaya. Wannan lamari ilahu ka kawo ɗauki bai ɗaya.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba. 'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, don Allah mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya, tashin hankali ba namu ba.
Sutura na da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam, kuma da shi ne ake iya sarrafa mutum, musamman ma idan musulmi ne ko kuma al'umman musulmi, a san cewa ko yana da kamala ko kuma wani irin halaye ne da shi. A wannan dalilin ne yasa a zangonmu na Me Ake Yayi a wannan makon muka garzayo domin mu tattauna da matasa, mu san irin shigar da suke yi a watan Ramadana, kuma me yasa suke yin irin wannan shigan, kuma shin za su ɗore da yin irin wannan shigan ko da bayan watan azumi? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin filla-filla kuma sanin yadda za mu kasance a cikin wannan shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
Alhamdulillah, sunana Abubakar Isa Muhammad, kuma ainihi sana'a na shine walda.
To Malam Abubakar. Gashi nan dai muna cikin wata mai alfarma, watan Ramadana, kuma za mu so mu san irin suturar da kake sakawa ko kuma a ce irin shigar da kake yi a cikin watan Ramadan.
Eh to, wannan sai dai in ƙara muku bayani akai tunda kun gani da kanku. Sutura ce ta al'ada kuma ta addini. Kamar yadda kuka gani shine suturar da muke sakawa a ko da yaushe, ba ma sai cikin Ramadan ba. Kuma wannan kamar wani bayani ne a kai wanda ma ba sa hakan sai su kama su san hakan shine kamata su yi, ba ma sai a Ramadan ba. Kuma waɗansu za ka ga su da dama ana sa manyan kaya a Ramadan a zama ana ta ibada da carbi da menene a masallaci kowane lokaci. To amma kuma bayan lokuta, bayan Ramadan ya shuɗe, sai ga kuma musamman ma a ce bayan sati 2 ko daga cikin bikin sallah, sai ga abin ya riga ya tafi kuma. To wannan babban kuskure ne sosai. Ya kamata a duba, ba ma al'ada ne kaɗai ya ce mu sa manyan kaya ba, har addini yana son mu suturce kanmu. Hakan ma zai ba mu nutsuwa a kawukanmu, ba ma wani abun ba daban.
Shin za ka iya gaya mana me yasa ka fi son saka irin wannan sutura ko kuma yin irin wannan shiga?
Eh to, abin da yasa na fi son wannan yana nuna cewa kai mutumin kirki ne.
Duk wanda zai ganka ba zai ji wani ɗarɗar da kai ba, wani ma'amala tsakaninka, kuma kai ma a kanka duk yanayin da kake ciki kai tsaye za ka bauta ma Ubangiji, ba sai ka fara tunanin wani abu daban ba. Kai tsaye za ka yi ibadanka kuma za ka yi mu'amala da kowa cikin kwanciyar hankali.
Ba sai ka fara tunanin sauya sutura ba ko canza wani kaya ba.
Yauwa, haka yake, wannan shine bayani akan shi.
To na gode, Malam Abubakar.
To alhamdulillah, na gode sosai.
Salamu alaikum.
Amin alaiki salam.
Da farko za mu so mu san sunan malama.
Sunana Ibrahim Suleiman.
Malam Ibrahim Suleiman, gashi nan dai muna cikin wannan wata mai matuƙar alfarma da albarka, wato watan Ramadan. Za mu so mu san wani irin sutura kake sakawa ko kuma wani irin shiga kake yi a cikin wannan watan.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kin san cewa watan Ramadana wata ne mai albarka. To a duk wannan wata za mu so mu shiga ta kamala, ta mutunci, saboda wata ne mai daraja. Ko ba haka ba? A duk wannan watannin ba za ka so kai asaran daidai da minti ɗaya ba, ba tare da roƙon gafara da neman afuwa ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ba. Za ka yi shiga ta kamala, kullum muna masallaci, karatun Kur'ani da sauransu. Bayan haka za ki ga irin shiga da matasa suke yi na ƙananan kaya wanda addini ba mu samu tarbiyyarsa ba turo addinin Musulunci, wanda shiga ce wanda ya kamata mutum ya shiga ta kamala, ta mutunci. Ko da azumi ya wuce, to wannan tarbiyya da ka samu na watan azumin Ramadan akan so ka ci gaba da yin wannan sutura, na ita ce suturar da ta fi ta kowace muhimmanci.
Na'am, wannan haka yake. Za ka iya gaya mana me yasa kake son yin irin wannan shiga?
To alhamdulillah, duk mutumin da ya samu tarbiyya na addinin Musulunci, wannan shiga ce mai kyau wacce ta fi duk wata shiga. Shiga ce ta kamala, za ka je ko ina cikin mutunci da kamala ba tare da wani ya tsangwame ka ba haka. Saboda sau taro za ki ga wasu irin ƙananan kaya da suke sawa sukan yi sallah bayansa haka yana waje da sauransu.
Kuma duk bai kamata ba.
Duk wannan bai kamata ba. Ko ki ga irin jesi na 'yan bal da za ka ga yaro ya shiga masallaci da shi da rubutu a bayansa, wannan yakan ja hankulan mutane wanda kuma bai kamata ba. Ka yi shiga ta kamala, ta mutunci, ta ce wanda ya kamata, wanda addini ya tarbiyyantar da mu a kai.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, na gode ni ma.
Assalamu alaikum.
Amu alaiki salam.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da kuma sana'arsa.
Ni sunana Saddam Sa'id Usman, kuma ni tela ne.
To Malam Saddam, za mu so mu san irin suturar da kake son sakawa ko kuma irin shigar da kake yi a cikin watan Ramadana.
To alhamdulillah, ni dai a koda yaushe ina burin in dinga sa manyan kaya, shiga ta Hausa, saboda ba zan yadda al'adata ba, sannan kuma addinina ya yarda da wannan shiga.
To za ka iya gaya mana me yasa kake son yin wannan shigar?
To a koda yaushe ni dai wannan shine babban burina, in dinga yin shiga saboda ita ce kamala. Sannan kuma a koda yaushe in mutum ya kasance yana sa irin wannan manyan kaya, ba a taɓa mai kallon mutumin banza. A koda yaushe ana mai kallo ne na kamilallen mutum.
A taƙaice kana son saka kayan sabida yana nuna ka duk inda ka je za ka iya shiga kuma za a baka girman ka.
Ƙwarai da gaske.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Sadam. Bisalam.
Na gode, sai anjima.
To salamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Za mu so mu san sunan malamin.
Ni dai sunana Ali Umar Abbas.
To Malam Aliyu Umar Abbas, mun ga irin shigar da kai a wannan wata mai alfarma. Shin za ka iya gaya mana me yasa kake son yin irin wannan shigar a watan azumi?
Eh, gaskiya abin da yasa nake son yin irin wannan shigan, shiga ne na mutunci. Duk wanda ya ganka zai ganka a mutumin kirkinka. Ba wanda zai ganka ya ce ai kuma ba wai dan wai dole wai dan azumi ba. Ko da yaushe ma ya kamata a musulmi ka kasance ko da yaushe kana shiga na gari, wanda duk wanda ya ganka zai ganka a mutumin kirkinka. Ba wai sai watan azumi ba.
To kana gaya mana kenan kai ko a wani lokaci kana irin wannan shigan, ba wai lalle sai watan azumi ba?
A gaskiya wannan dai ita ce yawancin shigata. Gaskiya.
Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Aliyu.
Ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya sunan malamin?
Sunana Adamu Janare.
To Malam Adamu Janare. Muna so mu san wani irin shiga kake yi a cikin watan Ramadan ko kuma wani irin sutura ka fi son sakawa A cikin watan azumi?
Gaskiya ni a yanayin rayuwa na ma ni kwata-kwata na fi son dogon kaya, saboda an fi ganin kiman mutum ko da a gida idan muka iyayenmu suka ga mun yi wanka mun saka dogon kaya, sun fi ganin mu mun san me muke yi, kuma sun fi ganin mu da kima. Haka kuma duk inda muka je, ko da gidaje ne na 'yan uwanmu ko kuma wani waje wajejen manyan mu haka, duk sun fi ganin mu da kima. Ko wani abu mutum ya nema a lokaci ɗaya za a iya yi masa.
To da akwai wani dalili da yake saka ka rinƙa son irin waɗannan kayayyakin, ko kuma shin a cikin watan Ramadana kawai kake saka su?
Gaskiya akwai dalilai da yawa da suka saka, saboda ni kaina akwai lokacin da na sa ƙananun kaya, na sa skin time, daga ni sai doguwar riga, ina gefen titi na ga baby na ta zo za ta wuce ita da mamanta, kuma suka ganni a cikin wannan yanayin. Ni kaina ban ji da daɗi ba a wannan lokacin. A guje na tafi gida, na je na ƙara yin wani wanka sannan na sa dogon kaya, saboda ban saba da wannan shigar ba. Na fito ne kawai dai in ɗan sha iska. Da na je na sa dogon kaya, ita da kanta ta zo wucewa da ta ganni sai da ta tsaya ma muka gaisa ma da ita. Na ce mata ta yi mun afuwar zuwa wannan lokacin da ta ga na sa wannan kayan. Sai ta ce mun to ba komai ai, saboda ta san ban saba da wannan yanayin shigan ba. Koyaushe ta saba ganina a cikin dogayen kaya.
To Malam Adamu, mun gode ƙwarai da gaske.
Wa ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To za mu so mu san sunan malamin.
Sunana Ahmad Bello.
Malam Ahmad, za mu so mu san, kasan sutura wani abu ne wanda ake iya gane ɗan adam da shi. To a wani irin kaya kake yawan sakawa a ce maybe ba watan azumi ba ne ba?
Ok, a dai lokaci wanda ba watan azumi ba, gaskiya na fiye sa ƙananan kaya. Ko da yake hakan ya biyo asali ne saboda yanayin aikin da nake yi. Saboda aiki ne wanda ba zan iya in sa manyan kaya kuma in shiga field ina yi ba.
To amma yanzu kuma da aka shigo watan Ramadana, me sa ka canza kake sa irin waɗannan?
Eh to, gaskiya na fi jin daɗin in sa manyan kaya a watan Ramadan, saboda a wata ne, wannan wata ne wanda in ka sa kayan kai karan kanka za ka ji daɗin ibada, za ka ji ka sake sosai. Saboda lokacin ma nakan samun less, ina samun aiki na yana raguwa sosai. Saboda haka ina focusing attention in yi ibada yadda ya dace sosai.
Wato a wannan watan kana da damar saka irin waɗannan kayan kenan, manyan kaya, tunda ba aiki kake ba kenan a wannan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Don yanzu a haka ma maganan da muke yin nan, ina tunanin nan da zuwa gobe in sha Allahu in samu wasu ɗan jallabiyoyi na guda biyu, saboda sun fi zama marasa nauyi wanda zan fi sakewa a cikinsu in samu na salloli.
To Malam Ahmad, mun gode sosai.
You're welcome.
To yanzu dai mun ji daga bakin matasa kuma mun ji bayanai da dama daga bakin su game da sutura da kuma shiga a cikin watan Ramadana. Mun ji ra'ayoyin da suka ba mu, wa'ansu sun ce ga dalilan da yasa suke sa manya-manyan kaya, wa'ansu sun ce suna sa ƙananan kaya, wa'ansu sun ce a cikin watan Ramadana kuma suke yawan sa wa'innan manya-manyan kayan. To fatan mu dai shine matasa sun ji kuma sun gani, sannan za su ɗore da wannan shiga ta kamala ko da bayan watan azumin Ramadan. Ni ce taku Fa'iza Shehu. A tara a wani mako.
Barkanmu da dawowa. Da fatan an nishaɗantu, an ilmantu kuma an faɗakantu. Ku kasance da mu a mako na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku sauran daɗaɗɗen shirye-shirye a cikin shirin Matasa a 360. A madadin shirin namu, ni da na gabatar da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, nake cewa mu haɗu a mako na gaba kuma kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da alkhairi.